Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Manzala sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi akwai matar da ta zo ta tsaya a cikin majalisi ta ce, ya Rasulullahi, ina son ka da aure. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru bai ce komai ba, domin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce bai son ta akwai matsala. Daga cikin sahabbai wani ya tashi ya nuna buƙatarsa kuma aka aura masa. A wannan shi yake nuna cewa mata sun dawo hankalinsu mafi yawa. Duk wannan kuka da ake yi, mata sun ɗan shigo cikin hankalinsu, sun gane cewa masu addini nan da ake ganin su ne ƙauyawa, su ne ba su waye ba, su ne suke kamanta gaskiya da kuma riƙonsu cikin adalci da amana. Saboda haka ba laifi ba ne don kin ga mutum kin ce kina son shi, sai dai kawai abin da ake so a nan shine ki duba ki gani waye za ki ce kina so, wane ne za ki furta ma kalmar so da ƙauna, kuma wannan so ɗin da ƙauna ya zama domin Allah. Mafi yawa akan faɗi hakan ba wai don rashin kunya ba, ba kuma wai don ƙarshen zamani ba kamar yadda wasu ke faɗa. Abin yana da asali. Tambayar ki ce nake amsawa, ke kin san tambayar da kika yi. Saboda haka ba laifi idan kika ga mutum ki ce kina son shi, shi kuma idan aka ce maka ana son ka, ya kai bawan Allah, ko kai mai ilimi ne ko ba mai ilimi ba ne, ko mai karatu ne ko bai ma karatu ba ne, ko mai hali ne ko ba mai hali ba ne, ko ɗan sarauta ne ko ba mai sarauta ba, ko shugaba ne ko ba shugaba ba ne, abin da ake so ka yi shine kyakkyawan kalami da lafazi. Idan ka ga baka da sarari, baka kuma da halin da za ka iya wannan auren, ko baka da buƙatuwar wannan auren a lokacin da aka neme ka da auren, sai ka yi mata addu'a. Wace addu'a za ka yi? Shine ka ce mata, Allah muna roƙonki, ina roƙonka Allah ka bata wanda ya fi ni, kuma Allah ya miki albarka, ya sa ki gama lafiya, ya sa ki gama da iyayenki lafiya, yadda kika nuna min ƙauna ta soyayya ta zamantakewa na aure, to Allah ya baki wanda ya fi ni duk abin da kike gani a wajena. Wannan shine abin da yake faruwa cikin al'umma a yanzu. Saboda haka masu addinin nan da ake rainawa su ɗin ne dai, dan ba zan ce muku komai ba. Wallahi al'azim, in dai addinin kake, in dai addini kake, kuma kana daidai gwargwadon fahimtar da addinin, kuma kana amfani da daidai gwargwadon abin da kake yi, wallahi ba wanda ya kai mai addini iya riƙe mace. Sai dai kuma kowanne da irin ɗabi'unsa da halayensa. Shi yasa wasu suke cewa ustazai sun fi kowa iya soyayya. Eh to wannan ba dai ni na faɗa ba, eh haka matan suke faɗa wanda ku kun sani, amma za mu tambayi wasu ustazai cikin TikTok su tabbatar mana da haka. Wannan shine. Sannan abu na ƙarshe da nake so in ja hankalin 'yan uwa a kai shine, a Kano an santa da wani martaba a da, ban sani ba yanzu ko har akwai shi. A dai ƙasashen Hausa wannan Kano ita ce ta yi zarra. Dan na ji wani yana cewa kana da hali ka bari 'ya'yanka ba su samu miji ba, to wani karamci ne da Kanawa suke yi, su baka 'ya kuma su baka jari.